Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad, kamar yadda kowa ya sani, kuma jarumi ne ni kuma mai shiryawa a wannan masana'anta ta Kannywood.
To, me ra'ayinka game da taron yau da aka yi?
To, alhamdulillahi, wannan taro ba ƙaramin ci gaba ya kawo ba, saboda kusan in ce ana yin tarurruka irin waɗannan na shan ruwa a wannan masana'anta tamu, amma gaskiya iya sani na ba a taɓa yin taro wanda aka ce an haɗa 'yan wannan masana'anta kuma an samu haɗin kai yadda aka zo kuma aka yi sha ruwa, sannan har da wani tagomashi na nasihohi daga babban shehin malaminmu Ibrahim Khalil da ya zo. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne a wannan masana'anta. Lallai wannan abu ya yi kyau, kuma muna fata insha Allahu ya ci gaba da ɗorewa duk shekara a zo a riƙa yin irin wannan taro na shan ruwa da kuma faɗakarwa akan wannan harka tamu ta fim.
A matsayin ku na jarumai a wannan masana'anta, wace irin gudunmawa za ku ba shugabannin ta wajen inganta ta wannan masana'anta?
Eh, dama mu ai ko da yaushe a shirye muke a wurin ba da ainihin gudunmuwa wurin gyara ta da haɓaka ta a cikin wannan masana'anta. Kuma a shirye muke da duk irin gudunmuwa da suke buƙata mu ba su domin gyara wannan masana'anta da haɓaka ta. Mu a shirye muke 100% kuma za mu ba da ta insha Allah.
Wato Yusuf Ali sai ce a kira ni. Da na gan shi a masallaci sai nake ta ƙoƙarin gudu dan kada yi min magana, dan na san yawanci malamai sun gan mu suna mana irin sha'anin ku kaza kaza kaza. So da na so ne gudu haka ne, sai wani balarabe ya sake tsaye da ni, ce ga wani can yana kiran. So na gani ya gama da zai, sai na tafi wajensa. Ina zuwa da sallama, assalamu alaikum, irin na abu da sai ce a wannan fim da kuka yi part 1 ya buga part 2 ba, kuma ku dinga fim ɗin gaba ɗaya mana kuna haɗa su. Sai na yi mamaki yadda ya mun magana. To da na yi mamaki sai ta an gafarta mana, ai ni da ina tunanin ko duk kuna zagin fim kuna cewa kaza, shi yasa ma da ganka wala ba so zo guduwa. Sai ce a, sai ce bari mu baka wata kissa. Sai kamo wato sai ba da tarihi na manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake zaune da sahabbai, mala'ika Jibril ya zo ya canza ya yi shiga ta wani balarabe, ya zo yana masa tambayoyi akan addini, sahabbai suna ji, yana ba su ansa. So sai ba da misalin wannan wato a hadisi, sai ce in ka duba manzo sallallahu alaihi ya san cewa mala'ika ne ya canza, amma sai yau sahabbai su dan ne dan su ƙari da wani abu. So sai ba ni misalin wani, sai muke cewa an gafa malam, wannan misalin ya yi daidai da fim koko.